Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren Wata Bakwai kashi na huɗu. Murmushi Adnan ya yi ya ce, "Oh sorry, gani ranki ya daɗe Gimbiya, ni ba soro ce ba, ehe, sai dai kai ne soro, ni dai suna na Gaji kuma ba Gimbiya ba," ta faɗa tana murguɗa baki. Dariya ya ce, "To afuwan, gani nan." Tsalle ta yi ta janyo kunnensa ta fara raɗa masa, "A radin Allah Yarima ɗan iska ne, tsirara fa yake zama a ɗakinsa. Na je na gan shi, kuma ran nan ma na gan shi yana faɗa da wata, ita ma tsirara. Kai dai ba ɗan iska ba ne ba ko?" Dariya ce ke ƙoƙarin suɓucewa Adnan ya ce, "Ni ai ba ruwana." Sake masa kunne tai tana cewa, "Yawwa, to ni kai ma nake so, kai zan aura idan Yarima ya sake ni." Uwar soro ta ce, "Kai dai yau ka gamu da gamonka." Dariya kawai Adnan ya yi, Gaji ta miƙa masa hannu, "Mu ma mu ƙulla ƙawance, daga yau kai ne babban abokina." Miƙa mata ya suka ƙulla, Gaji tana washe baki. Ya ce, "To shikenan dai yanzu, bara in tafi ko, ki kula da kanki kin ji?" Gaji ta amsa masa da to, sai ka dawo. Ka dawo fa mu yi wasa ka ji. Murmushi Adnan ya yi, ya yi wa uwar soro sallama, sannan ya fice yana murmushi. Ɓangaren Adil ya koma, yana zuwa ya tarar da shi yana cin abinci. Zama ya kan tusita ya ce, "Safina ta zo gidan nan ko?" Adil ya amsa masa da e. Nan take fuskar Adnan ta canza, cikin fushi ya ce, "Na rasa me yake damun ka Prince, na rasa menene damuwarka da ma abin da za ka so ji a jikin waccan yarinyar 'yar bariki. Mace ta dinga kawo kanta gare ka kuma kana amince mata, shin wai kai ka manta matsayinka ne? Ka manta kai wane ne?" Ko kallonsa Adil bai yi ba, ya ci gaba da cin abincinsa cikin kwanciyar hankali. Tamkar bai san da zaman Adnan ba, bare batun da yake. Adnan ya ƙara fusata ya ce, "Ni dai ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba. Duk abin da za ka yi, ka dinga tunawa kai wane ne da kuma darajar mahaifinka da masarautar nan. In ba so kake ka zubarwa da kowa mutunci ba. In ma macen kake da buƙata, ba ga waccan yarinyar da ka aura ba, ka yi ma koma me da ita, ba wasu 'yan iskan titi ba." Cikin fushi Prince Adil ya ɗago fuska ya ce, "Ya isa, na ce ya ishe ka haka. Ni ban aure ta don ina son ta ko kasancewa da ita ba. Sannan Safina da sauran mata, kai baka san abin da ke gudana tsakaninmu ba." Ya shiru yana ajiyar zuciya kusan sakan 3 kafin ya ce, "Ka bar shiga abin da bai shafe ka ba." Ok, ok, haka za ka ce? Ba za ka fasa ba kenan. Ko a addinance ka san. Adnan ya shiru bai ƙarasa ba, can kuma ya ce, "Ko ma me kake so ka je kai duk abin da kake so, nawa ido ne. Da fatan Allah ya ganar da kai." Yana cikin cin abinci ya ji wayarsa na ƙara alamar shigowar saƙo. Dubawar da zai yi ya saki tsaki domin namba ce wacce aka saba turo masa da saƙo a kullum da kalaman soyayya. Kamar kullum yau ma haka aka rubuta masa. "Duk da cewa ba ka dawo min da amsa a duk sanda zan turo maka saƙo, hakan ba zai taɓa sawa na karaya ko in ji cewa ba zan iya samun cikar burina ba. Prince Adil Muhammad Rohan, ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma da kai zan rayu har ƙarshen numfashina. Ka sa a ranka cewa ni kaɗai ce taka, kuma na dace da kai. Muddin ina numfashi cikin duniya, ba ka da wata matar da ta zarce ni. In ko ni ban zama matarka ba, to ka tabbatar da cewa ba za ka taɓa yin aure ba, kamar yadda ni ma ba zan taɓa yi ba, muddin in ba tare da kai ba. Na taso da son ka tun kafin in san menene so, haka kuma na girma da son ka cike da tsoro da fargabar rasa ka, domin na san cewa zan ci gaba da rayuwa ne kawai muddin kai ma kana numfashi a doron ƙasa. Ni kaɗai ce taka, kuma ni kaɗai zan amsa sunan Gimbiya matar Yarima. Ina ƙaunar ka." A ƙasan saƙon aka rubuta Gimbiya S. Ajiyewar yayi a gefe yana cewa, "Adnan, ina so mu ɗan fita, kaina juyawa yake." "Ok," Adnan ya faɗa yana tashi. Jakadiya na ganin Khalisat ta koma ɓangaren su ta bi bayanta, sai da ta ba su labarin yadda suka yi da Yarima ita da Hajiya Rabi. Kafin jakadiya ta numfasa ta ce, "Yoke Hajiya, Ai saƙar ki ta yanke saƙa, domin ina tunanin haƙar mu na dab da cin ruwa. Yanzu wannan aikin naki ne, kai tsaye ki nufi ɓangaren Fulani, ki sanar da ita wannan labarin cikin siga mai jan hankali, za ki dawo ki bani labari. Hajiya Rabi ta buɗe baki tana faɗin, kuma fa har na ɗau haske, daɗina da ke kanki na matuƙar kawo wuta. Ba zan bari abin nan ya sanyi ba, yanzu yanzu ina zuwa. Hajiya Rabi ce zaune a falon Fulani babba, kanta na ƙasa take faɗin, Allah ya ja da ran Fulani. Daman wata magana ce na zo da ita, ban sani ba ko na yi laifi ko kuma za ki ga dacewar hakan. Fulani ta ce, "Ah, bismillah mana, ina sauraron ki insha Allah. Dama na ce batun Yarima da Kalisa ne, ban sani ba ko kina da masaniyar cewa sun daidaita junansu. Kuma daman kin ga a tsari ma su ne manya, ita take biye masa. In aka haɗa su aure, zumuncin zai fi ƙara danƙo." Cike da mamaki Fulani ta ce, "Kalisa da Yarima kuma? Amma ko in hakan zai kasance zan ji daɗi gaskiya. Kuma shine na tambaye shi ko da wacce yake so, ya ce min babu." Hajiya Rabi cikin inna inna ta ce, "Ranke daɗe, aikin san Yarima da miskilanci, ba zai taɓa furta hakan da bakinsa ba." Fulani ta girgiza kai, kuma fa haka ne kam tabbas. Akwai buƙatar in sanar da mai martaba cikin gaggawa. Na tabbatar da cewa sai ya fi kowa jin daɗin hakan. Ba jan lokaci za a yi duk abin da ya dace. Wannan albishir ne mai kyau ai, ta faɗa cikin bayyanar da farin ciki fal fuskarta. Daga nan suka ci gaba da taɓa hirar yadda ya kamata abubuwa su kasance. Jakadiya na jin motsin alamar fitowar Hajiya Rabi, cikin sauri ta nufi ɓangaren Fulani Kilishi. Ta kwashe duk abin da ta jiyo daga ɗakin Fulani babba kan ana shirin bawa Yarima Kalisa. Fulani Kilishi ta ce, "A lallai Hajiya Rabi na son shiga gonata. Tabbas tana son ta kai kanta da ‘yarta kogin mutuwa. Na tabbatar da cewa san ko ni wace ba har yanzu. Ganin cewa ina raga musu, amma yanzu kam an zo gabar da zan yi fito na fito da koma waye ba tare da shakka ba." Jakadiya ta ce, "Abin takaicin ma yarinyar nan ba ta jifa, bin maza take kamar karya. Aƙalla an zubda mata da ciki ya fi sau uku." Zaro ido Fulani Kilishi ta ce, "Ke, ina masarautar ban sani ba. Garin yaya? Ba ni bayani domin hakan ma wani babban taimako zai min." Magana take ciki ciki kamar za ta shaƙe ta tace, "Sirri ne zan faɗa miki amma mu." Ta fara leƙe-leƙe kafin ta ƙarasa. "Mu shige can ciki." Suna shiga jakadiya ta ce, "Ai ban da bin maza babu abin da yarinyar nan ta sa a gaba. Wata rana fa ba ta kwana cikin masarautar nan. In tayo ciki ni ake sawa in kawo maganin zubdawa. Amma fa kar ki bari kowa ya sani." Fulani Kilishi ta ce, Babu mamaki, kar ki damu, ki je dai ta ɓangaren ki, ki mun ƙoƙari duk yadda za a yi. Duk wata hanya da za ta kawo tsaiko ga auren ki, sauran aikin kuma nawa ne, na san me zan yi." Jakadiya ta ce, To ki faɗa min sirrin naki mana, kin ga sai mu komai a tare har mu kai ga cin nasara." Wata iriyar dariya Fulani Kilishi ta ce, "Ni in faɗa miki sirri na, ai kin yi kaɗan, wayanda ke gabanki ma sun yi kaɗan. Allah kaɗai ya san sirri na, kuma daga shi babu ƙari. Ki aikin ki ke dai kawai." Duk yadda jakadiya ta so ta ji sirrin Fulani Kilishi ta kasa samun galaba. Haka ta fice zuciya fal takaici Fulani Kilishi domin bala'in wayo gare ta. Za ta iya shan cikin kowa ta ji abin da ke ransa, amma ita ba za a taɓa jin ko tarinta ba har sai idan ita ta so haka. Daga can ɓangaren su Prince kuwa, sai wajen ƙarfe 9 na dare Adnan da Prince Adil suka koma cikin masarauta. Gaji tana tsaye cikin windo ta ga shigowarsu da sauri ta fita. Adnan ne ya fara shiga, Adil ne ke ƙoƙarin shigewa. Riƙe masa hannu ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Aboki, ba ka min alƙawarin za ka dawo mu yi wasa ba?" Da yake dukkaninsu baƙaƙen riguna ne a jikinsu, hakan ya sa ba ta iya bambance ko tunanin cewa Prince Adil ne ba Adnan ba. Adil ya juyo da sauri yana yi mata wani irin kallo, nan take ta razana jikinta ya fara rawa. Fuske hannunsa ya yi cikin tsawa ya ce, "Tafi a nan." Adnan na ji ya tashi da sauri tana ƙoƙarin koma da gudu kenan ya ce, "Gaji, me ya faru?" Tsayawa ta yi daga nesa bayan Adil ya shiga, ta ma Adnan alama da hannu zo ka je. Yana zuwa ta ce, "Ni fa na zata kai ne shine na riƙe masa hannu.
Shi kuma ya min tsawa, kuma ya bani tsoro da wannan idanun nasa. Bai gane ki ba ne ba fa. Yanzu a madadinsa ina mai baki haƙuri. Kin haƙura? Murguɗa baki tai ta ce, ai ni shi nake so ya bani haƙuri ba kai ba. Wa ya ce ya min tsawa to? Ta ƙarasa maganar tana taɓe fuska. Murmushi Adnan ya ce, oh Gaji, to ba ni ne abokinki ba? Baki a tuna ta ce, kai ne mana, ai shi ba ruwana da shi. Yauwa, to ki yi haƙuri kin ji, Adnan ya faɗa. Alama da kai ta masa tana ƙara shagwaɓe fuska. Ya ce, yauwa, to yi murmushi mu ga. Mm, ni sai ka ce za ka zo mu yi wasa da yarana sai in yi murmushin. Adnan ya ce, eh na yarda, to yi murmushin. Washe baki ta yi wanda ya bayyanar da asalin kyawunta da dimple ɗinta da ya shiga ciki. Yauwa, to oya, give me five, Adnan ya faɗa. Tsira masa ido ta yi ba ta san me ya ce ba. Ya yi dariya ce, au, to ba ni biyar mu tafa. Miƙa masa ta yi, dukkansu suna dariya. Ya riƙe mata hannu suka koma ɓangaren uwar soro. Ta ce, ai na hango ku, shi yasa ma na zauna ina jira ta dawo. Gwanda da ka biyo ta. Kaga ta gama cin abinci, wanka za ta yi ta yi brush take wannan gudun. Adnan ya kalli Gaji yana zaro ido. Daman wanka kike gudu? To ni bana ƙawance da mara wanka da brush. Gaskiya babu ruwana da ki. Daga yau mun kunce ma. Ya ƙarasa maganar yana miƙa mata hannu. Tuni idanunta suka cicciko kamar za ta yi kuka ta ce, a'a zan yi, amma wannan abun brush ɗin fa kwashe min jini yake, zan mutu ne. Kuma ni kar ka yi fushi da ni ka ce ba ka ƙawance da ni. Adnan ya ce, dattin bakinki ne yake fita ba jini ba. In dai da gaske ni abokinki ne, to ki je ki, ina jiranki. A shagwaɓe ta ce, to ni dai sai dai ka je ka mun, mu je tare. Ta faɗa tana riƙe masa hannu. Adnan ya ce, a'a za dai a yi miki. Ai namiji baya yi wa mace wanka. Ba kyau in ganki haka. Ki je a yi miki, ina jiranki har ki fito. Gaji ta ce, Tom kar ka tafi kaji, ina zuwa yanzu zan je amin. Da kanta ta shiga toilet ɗin, uwar soro ta bi ta tana murmushi domin ta san da ba Adnan sai dai su ta dambarwa da ƙyar ta yadda. Ai kuwa uwar soro na mata wanka tana surutai tana ba Adnan labari yana amsawa a dole kar ya gudu. Har ta fito aka shirya ta sannan ta koma falo gunsa. Adnan ya ce, yauwa ko kefa, good girl. Ni ba gudu nake ba, ta faɗa. Dariya Adnan ya ce, cewa ne good girl, ma'ana yarinyar kirki. Ta washe baki, to kai ma gudugu tunda kai ma yaron kirki ne, ba irin wancan yariman ba. Adnan ya yi dariya kawai yana binta da kallo, ita kaɗai ta ce wancan ta ce wancan. Magana ɗaya biyu sai ta ce baffanta, wanda hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa ba ta da kowa fiye da baffanta. Ta ce, kaga kullum baffana sai ya min tatsuniya nake bacci, tunda ya fara ciwo kuma ya daina min shi kenan. Tana faɗar hakan yanayinta ya canza, damuwa ta bayyana a fuskarta. Tsantsar tausayinta Adnan ya ji har cikin ransa ya ce, yanzu zan miki tatsuniya a madadin baffa kafin ya ji sauƙi, kin yarda? Da sauri ta ce, eh da gaske kake? Ya ce, eh. Gyara zama ya yi, ita ma ta matsa dab da shi. Ya fara yi mata tatsuniya, banda dariya babu abin da Gaji take yi. A haka har barci ya kwashe ta ta faɗa jikinsa. Da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, sai da ya shafa mata addu'a kafin ya fita. Gidansu ya nufa kawai, ganin dare ya yi bai koma ɓangaren Prince ba. A wannan tsalelen daren motar Safina ce a gefe, tana ciki tana waya take faɗin. Ina ta kiransa fa bai ɗauki kiran ba. Ni kam na gaji zan tafi. A ɗaya ɓangaren aka ce, kar ki damu, ba sai ya ɗauka ba. Na tabbatar yanzu dai ya ci abincin dare da aka yi masa. In ma bai ci ba, ya sha drinks ɗin ko ruwa. So kina shiga komai zai tafi daidai. Don Allah kar ki mana wasa da wannan damar, domin ita ce ta ƙarshe a gare mu. Dariya Safina ta ce, an gama, tabbas yau akwai shagali. Ka ce min ka gama naka aikin, sauran nawa. Ta ƙarasa maganar tana katse wayar tare da cizon bakinta. Kai tsaye ta shige ciki, tana shiga kuwa ta tarar da Prince Adil kwance, ga dukkan alamu yana cikin wani yanayi, Hannunsa akan gabansa yana juyi. Tsayawa ta yi daga nesa tana wani irin murmushin mugunta. Adil na jin alamar ta ya ɗago cikin wata iriyar gigitacciyar murya ya ce, "Safina, I'm in need, please." Yana faɗa ta ƙara kwantawa. Ƙarasawa gare shi ta cikin jin daɗi. Tana ɗago shi tana bin jikinsa. Ya ce, "Ki ɗan gyara min kwanciyar, ina so in yi barci." Ya faɗa murya a ƙasa cikin yanayin galabaita. Tallafa masa ta ya kwanta rubda ciki. Nan take wani irin bacci ya yi awon gaba da shi tamkar matacce. Kamar wasa ita ma ta kwanta tana jiran ya farka. Amma ina, babu alamun motsi bare ma tashi. Har dare ya fara tsalawa wajen ƙarfe 2 da wani abu. Jijjiga shi ta fara yi tana faɗin, "Prince, ka tashi mana, wannan wani irin barci ne kuma? Ka tashi please." Bai ma san tana yi ba, hasali ma nauyinsa duk ya sake yana barcin da ƙyar take iya jijjiga shi. Ganin bayar da za ta yi ga dare yana yi, kuma ba ta so ta kwana a samu akasi wani ya ganta, haka ta tashi ta fita zuciya fal takaici da baƙin ciki. Tana shiga motarta ta nufi hanyar gida rai a ɓace. Shigarta kenan wayarta ta fara ring, ɗauka ta a ɗaya ɓangaren aka ce, "Ina fatan komai dai ya tafi daidai." Tsaki Safina ta ce, "Wanne daidai? Da farko na je kamar abin arziki. Na ga alamun ya ci abin da zai sa ya aikata abin da muke so dole. Amma kuma sai barci ya ɗauke shi nan take, ta yadda ba zan iya aikata komai da kaina ba. Don na yi ƙoƙarin hakan, amma yanayin kwanciyar da kuma yanayin yadda surar jikinsa take, na gagara aikata komai. Anya ba kuskure aka yi aka sa masa maganin barci a madadin namu ba?" Ta ya za ki ce maganin barci ne kuma? Abin da ni da hannuna na zuba kuma ni na siyo? Ni na fara tunanin ke ma dai kawai da naki. Ba kya son a yi abin nan kowa ma ya huta. Kuma kin san cewa nawa mai sauƙi ne. A ƙarshe ke ce dai mai samun nasara in dai hakan ya tabbata. Cikin fushi Safina ta ce, "Oh, ka dawo da laifin gare ni kenan. Duk ƙoƙarin da nake yi a banza, alright shi kenan. Ka gwada wata mana in za ta iya, har ma ta jure muskilancin wannan mutumin. Gwanda ma ni ai. To na ji, yanzu me kike ganin mafita? Tunda an ƙara samun wani tsaikon." Safina ta ce, "Akwai buƙatar a ƙara koma ta inda aka hau, domin ta nan ne kaɗai za a iya sauka. Yana da taurin kai ne sosai, kuma babu shakka akwai wani abu a tattare da shi, da dole sai an kawar kafin a kai ga cin nasara." Tabbas yanzu ni ma na fahimta, kuma in dai haka ne za a yi gaggawar tabbatarwa. Duk wannan taurin kan da duk wani abu da yake ji da shi, sai ya gagare shi. Ba matsala, ki huta. Yanzu kan ba za ki ƙara kai kanki ba har sai ya neme ki. Yana ƙarasa maganar ya katse wayar. Safina kuwa gyara kwanciya ta yi abinta sai barci. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.